Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne inda aka sallamo Salma suka ƙaraso gidan su Daɗi, inda muka tsinkayo murya Inna Binta ta fito da ragowar kuɗin asibitin za ta miƙa wa Daɗi, inda Daɗi ya ce ta bar kuɗin kawai. Sai dai ina, Firdausu ce ta amshe kuɗin, ta ce ai da yawa ta yi wani abin da su. Sai dai kuma Suleiman ya ji haushin abin da amaryar ta yi. Nan fa ya sallama da Daɗi suka tashi suka koma gida. Daga baya ne kuma bayan sun tafi, Daɗi ya tsiye Salma, inda ya mata wa'insu 'yan nasihohi akan sai ta bi amaryarsa Firdausu a lallai dole ta yi mata biyayya tun da mahaifiyarta ta mutu. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Tana kwance dai tsawon lokacin kafin ta samu wani nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 2 saura 'yan mintuna. Da sauri ta miƙe saboda ganin lokacin sallah ya karato. Ta nufi toilet ta watsa ruwa, sannan ta dawo ta ɗauro alwala, inda ta fito ta zura wata doguwar riga ruwan hoda har ƙasa. Ta zura hijabi ta yi sallarta. Bayan ta gama ta ɗauko Alkur'ani ta buɗe Suratul Baƙara tana karantawa har aka kira sallar la'asar, sannan ta rufe Alkur'anin ta miƙe ta yi la'asar ɗin, sannan ta yi addu'o'inta ta da nema wa mahaifiyarta gafara. Sannan ta miƙe ta cire hijabinta ta tattare gashinta ta ɗaure guri guda. Kana ta fice zuwa kicin don sama wa cikinta abincin da za ta ci, sannan ta sha magungunanta. Sai dai da mamakinta tana shiga kicin ɗin ta iske wayan an kwashe gaba ɗaya kayan abincin da ke kicin ɗin. Haka kuma duk wasu ƙananan na'urorin kicin na momi masu tsada an kwashe su da sabbin kuloli da ta siyo wa Salma lokacin da suka je Indiya da Abba. Duk an kwashe, babu komai cikin kicin ɗin sai 'yan tsirarun abubuwa. Don haka mamaki ya kama Salma, ko da bata sani ba ta san Hajiya Firdausu ce ta yi wannan aiki. Babu yanda ta iya. Haka ta juya zuwa ɗakin momi ta samu ɗan abin da za ta ci. Haka ta nufi ɗakin wanda ke buɗe, don haka ta tura ta shiga. Sai dai nan ma sai da mamaki ya kusa kashe ta. Domin an kwashe komai na ɗakin, an mai da wasu sabbi, komai na ɗakin an canza shi. Mamaki da al'ajabi suka kama Salma. Ta ja ƙafafuwanta zuwa ɗakin bacci, nan ne ma mamaki ya ida kashe ta. Domin Samira ta gani a kwance saman katuwar katifa sabuwa wacce ake wa ikirari da sako mu gaisa, wacce ta sha shimfiɗin alfarma na gani na faɗa. Kasancewar babu komai a ɗakin, idan Salma ya sauka kan Samira wacce ke kwance a saman katifar ita da wani saurayi babu daɗin gani, inda sun dukufa wurin saɓon Allah wa iyazu billah. Dan tsananin firgici da tashin hankali, abin da ta gani wanda ko a mafarkinta ba ta taɓa gani ba, ai ba ta san lokacin da ta kurma wani ihu ba cikin matuƙar firgici. Daga Samira hau saurayin sun yi masifar tsorata, cikin kiɗima suka juyo suka soma suturta jikinsu. Ganin Salma ya sa Samira ta janyo doguwar rigarta daga inda take zaune ta saka, sannan ta miƙe Ta nufi wurin Salma tana faɗar, "Baƙar munafuka, wani kisisi da ce ki shigo min ɗaki ba tare da sallama ba?" Ganin yadda Samira ta nufo Salma, ta yi masifar tsorata, ta soma ja da baya cikin matuƙar tsoro, ta sami faɗar, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san kuna ciki ba." Samira ta ja ta tsaya tana faɗar, "Babu wani abu munafuka, ai da ganin ki zaki munafunci. In ba ka ba me ya shigo da ke ɗakin nan?" Muryar Salma na sarƙewa ta ce, Ai ban san nan ne ɗakin ki ba ne ba shi." Samira katse ta tai kafin ta ƙarasa da cewa, "Shi mahaifin naki bai gaya miki ba? Eh, bai gaya miki ya kwashe karakitan innar taku ba da suka cika mishi wuri? To ya siyar da kayan ɗakin ma. Sai ki fita, ki je ki jira lokacin da zai raba muku gado. Ki fita na ce ko?" Ta yi maganar ta da tura Salma ta mai da ƙofar ta rufe. Salma kuwa ta ja ƙafafuwanta wanda suka yi mata nauyi ta nufi ɗakinta. Kamar an tura ta, ta faɗa saman doguwar kujerar da ke gaban gadon, ta dafe kumatunta da hannu biyu, inda zuciyarta da ƙwaƙwalwarta suka harba duniyar tunani. Shin wai wace irin rayuwa ce ke faruwa a cikin gidan nasu? Lallai yanayin da take tunanin abin ya girme wa tunaninta. Yanzu ɗakin mahaifiyar tata madaddalar aikata masha'a? Kai duniya, wani irin kuka mara sauti ya ƙwace mata, ta riga ta tsorata da al'amarin mutanen gidan. Lalle Allah ya ga abin da ya gani, da ya ɗauki rayuwar mahaifiyarta ba tare da ta ga makamancin wannan abin a gidan ba. Wayo Allah, gani gare ka. Ni Salma Allah agaza mini. Na san baka ɗora min abin da zan iya ɗauka ba. Kuka ya ci ƙarfinta, ta kifi a saman kujerar, ta ci gaba da rera kukanta, inda babu mai lallashinta. Rayuwar da ta yi a da ta dinga dawo mata a cikin ƙwaƙwalwarta, inda a lokacin babu wanda yake ririta ta kamar abbanta da mahaifiyarta. Idan da a da za a ce rayuwarta za ta dawo musu irin haka, lallai za ta ƙaryata. Sai ga cikin lokaci ƙanƙani, rayuwa ta juya mata baya. Don haka duniya take juyi-juyi, wai kwaɗo ya faɗa ruwan zafi, ya ce damunar bara ba irin ta bana bace. Hajiya Firdausi ta buɗe labulen ɗakinta, ta tsaya daga bakin ƙofa tana faɗar, "To ka bewa uwar kuka, sai ki fito ga aiki can yana jiranki. Idan kin ga munafuncin ya ishe ki, in ba munafunci ba, ki ga yarinya mijin ya zo biko kawai ki je ki yaye musu labule saboda masifar gulma? To munafunci ki sai ya koma miki, mijinta ne. Idan yau ta ga dama komawa gidansa da igiyoyinsa a kanta, da haka sai ki fito mu je ki aiki. Kin zo kin wani shimfiɗi sai ka ce wata 'yar gata. Kya ma gaya musu tashi." Salma da ke kwance ta miƙe zaune tare da share hawayen fuskarta ta duba Hajiya Firdausi wacce ke ta faman borin kunya kafin Salma ta ce, "Wani irin kuma aiki ke so na yi bayan an aikin da ke gidan nan?" Hajiya Firdausi ta watsa mata kallon banza kafin ta ce, "Ashe, ‘yan aiki?" Ta ja tsaki. "To duk na kore su don bana buƙatar masu aiki a cikin gidan nan. Ga kuriɗi-riɗi? Don haka, Samira ta ɗauki aikin girki, ke kuma share-share da duk wasu aikace-aikacen gidan nan. Tashi mu je." Wani irin kallo Salma ta bi ta da shi mai bayyana tsantsan tsanarta a gare ta kafin ta yunƙura ta miƙe. Hajiya Firdausi kuwa ta taɓe baki ta juya ta yi gaba. Salma ta bi bayan ta kai tsaye sashinta ta nufa, ta ɗauko mata mofa da tsintsiya ta miƙa mata tana faɗar, "Gashi, ki fara share ko ina na ɓangaren nan, sannan ki goge duk wani abu da kika san zai iya ɗaukar ƙura. In kin gama ki shige kicin kawai, ki fara wanke-wanke ki gyara min kicin ɗin, sannan ki tafi falon zama ki gyara. Wannan shine aikin ki na kullum." Salma ta amshi kayan idan ta cike da ƙwalla dan ta san aikin da aka lissafo mata akwai mugunta a cikin shi. A matsayinta na wacce bata saba ba, kuma ga rashin ƙarfin jiki tun da yau ta taso daga gadon asibiti. Amma bata iya musu ba, ta karɓa cikin murya kuka ta ce, "Amma sai na fara cin abinci don yunwa nake ji sosai." Hajiya Firdausu ta watsa mata wani kallo tana faɗar, "Iye, sani ‘yar gata."
Wato yanzu abinci ma yake nema ƙarfe 6 na yamma. To babu, sai ki ci gaba da aikinki har sai an gama na dare. Bata jira abin da Salma za ta ce ba, ta juya ta yi gaba abinta. Zuciyar Salma ta ida karyewa, har ga Allah yunwa take ji, sai dai babu yanda ta iya, dole ta yi aikin ko don gudun kada a hana ta abin da za ta ci. Haka ta sa hannu ta share hawaye, sannan ta soma aikin cikin ƙarfin hali, amma ana kiran sallar magariba ta kammala gyaran sashin nata, sannan ta mai da kayan falo ta tafi ta yi sallar magariba, sannan ta dawo falon ta gyara shi tsaf, sannan kuma ta kwashe kaya ta nufi ɓangaren Hajiya Firdausi da su. Suna zaune a falon ita da ƙanwarta suna cin abinci tare da kallon wani Nigerian film. Salma ta ajiye kayan tana faɗar, "Gashi nan na kammala." Hajiya Firdausi ta dube ta tare da faɗar, "Ok, bar kayan nan, ki je kawai." Har Salma ta miƙe ta ga babu alamar za a ce ta zo ga abinci, don haka ta tsaya tana faɗar, "Ina abincin nawa yake?" Ba ta da Hajiya Firdausi ta ɗauke kallonta daga kan allon talabijin ba, ta ce, "Samira, ina abincinta? Ban raba da ita ba." Samira ta ba ta amsa kai tsaye tana faman gurgurar ƙashi. Hajiya Firdausi ta juya ta dubi Salma tana faɗar, "To kin ji, ta mance bata raba da ke ba. Sai ki haƙuri ki tara gobe." Wani baƙin ciki yayi wa Salma tsaye a makoshinta wanda ta kasa haɗewa saboda masifar raɗaɗinsa. Ganin babu wacce ta ƙara bi ta kanta a cikinsu ya sa Salma ta juya ta fice daga ɓangaren nata tana faman sharar ƙwalla da kuka da suka soma rige-rigen zubewa akan fuskarta. Tana fitowa ta ga Suleiman zauna a falon. Yana ganinta ya yi saurin tashi tsaye ya nufe ta yana faɗar, "Salma, me ya faru?" Ganin yana shirin kama ta ne ya sa ta yi saurin zama saman kujerar ta da sakin wani kuka mai sauti. Suleiman ya ida ruɗewa ya darje ƙasa a gabanta yana faɗin, "Salma, me aka yi miki ne? Ko dukanki suka yi?" Kai ta girgiza mishi alamar a'a, ya ce, "To menene?" Ganin yadda duk ya biya ruɗe kamar zai yi sa kuka, Salma ta tsaya da kukan da take cikin shashshekar kuka ta soma faɗar, "Tun ɗazu nake aikin wahala, ban ci komai ba, kuma yanzu na je a ban abinci suka ce wai ya ƙare." Ta ida maganar ta da ci gaba da kukan. Suleiman ya ɗauke numfashi yana faɗar, "To shi kenan, ya isa. Abin da nake so da ke, gobe da safe ma ki ce su baki abinci idan har suka hana ki, ko suka baki wanda bai ice ki ba, to ban ce ko tsinke ki ƙara ɗaukewa a cikin gidan nan ba, tunda ba jaka suka ajiye ba. Me yake so ki ci yanzu?" Cikin muryar kuka wanda tafi kama da shagwaba kafin ta ce, "Gasasshen kifi." Sai da ɗan yi murmushi kafin ya ce da ita, "Da me kuma?" Shi kenan. Ta ba shi amsa a sanyaye, inda shi kuma ya ce, "Ok, give me 10 minutes." Bai saurari abin da za ta je ba, ya miƙe da sauri ya yi gaba. Sai a lokacin Salma ta sauke ajiyar zuciya ta da sanya hannu ta shiga share hawayen nata, sannan ta miƙe ta nufi falonta ta yi sallar isha, sannan ta dawo falo ta zauna tana jiran Suleiman ɗin. Ya share kusan minti 20 sannan ya dawo niki-niki da wasu manyan ledoji a hannunsa. Salma ta miƙe da sauri don niyyar ta karɓa, ya hana ta. Kai tsaye ya wuce cikin falon ya ajiye sannan ya zauna. Salma ta ƙaraso ta durƙusa a kafet ta da janyo ledojin tana faɗar, "Na ga kayan fa da yawa, yaya." Murmushi yayi yana faɗar, "Ciro su mana." Salma ta soma fito da kayan da guda-guda. Kayan ci ne masu yawan gaske, shaƙe da ƙatuwar leda guda, sai ɗaya ledar kuma snacks ne tare da waɗansu nau'ikan kek da biskit manya irin na sha da ti, sai kuma ɗayan ledar take away ɗin Indomie ce wacce aka dafa da su cabbage da naman kaza, sai kuma gasasshen kifi wanda ya ji yajin tafarnuwa. Cikin matuƙar jin daɗi Salma ta dube shi tana faɗar, "Godiya nake, yayi Suleiman."
Bari in ɗauko plate in juye, wallahi yunwa nake ji. Suleiman ya miƙe yana faɗar.
A'a, ki kwashe kayan ki maida falonki. Ni tafiya zan yi, gobe da safe zan tafi wurin aiki. Idan na dawo da yamma zan shiga sai in ji yadda kuka yi.
Cikin sanyin jiki Salma ta amsa da to shikenan. Sannan ta miƙe ta tattara kayan ta nufi falonta, shi kuma ya fice. Washe gari kamar yadda Suleiman ɗin ya faɗa mata, tana tashi daga barci ta yi wanka ta sauya kaya, sannan ta nufi sashen Hajiya Firdausi. Tana zaune a falonta ita kaɗai tana waya, tana ganin Salma ta yi saurin katsa wayar ta dube ta tana faɗar. Lafiya dai? Salma ta gyara tsayuwarta tana faɗar. Breakfast na zo na yi. Hajiya Firdausi ta ɓata fuska tana faɗar. Ba mu girka ba. Kicin ki je da akwai sauran shinkafa jiya ki zuba. Mamaki ya kama Salma, wai ita ce ake cewa ta ci abincin jiya. Lallai duniya mai yayi yayi. Ba ta da ta ce uffan ba, ta juya ta yi gaba abinta. Hajiya Firdausi ta taɓe baki ta mai da wayar a kunne ta ci gaba da wayarta. Salma ta nufi falanta ta zauna ta tasa kayan ti ɗin a gabanta, amma ta kasa haɗawa. Maraicin momi ya zagaye mata zuciya, wanda ya sanya ta tunanin rayuwarta da ta yi a lokacin baya ita da mahaifiyarta. Ta sa hannu ta share hawayen da ke zubo mata, sannan ta ɗauko kettle ta zuba ruwa ta jona a soket ɗin wuta, sannan ta miƙe ta koma kan gadonta ta kwanta tana kallon kettle ɗin. Yinin ranar yau babu abin da take ci sai biskit da ruwan ti. Shi ne abincin safenta, shi ne kuma na rananta, shi ne ma na yammanta. Don haka ba ta tare da yunwa. Ta yi kwanciyarta a ɗakinta tana lazumi tare da kallon wa'azin da aka sako, hankalinta ya ɗauku akan abin da take saurare. Don haka ba ta ji ƙarar turo ƙofar tata ba, sai ta ga Samira tsaye a gabanta. Salma ta tashi zaune tana kallon ta cike da mamaki. Ta ce, "Lafiya malama? Lafiya kenan sarauniya 'yar hutu. Sai ki fito ki je ga aiki can na jiranki. Wa ke jira ma ya miki?" Salma ta ja tsaki ta koma ta kwanta tana faɗar. Kin ga, ki koma ki da wacce ta aiko ki, ba zan yi ba. Samira ta riƙe baki tana faɗar. Iye, lalle wuyanki ya isa yanka. To bari in je in gaya mata, sai ta zo da kanta ki maimaita abin da kika faɗa. Salma ta yi banza da ita tamkar bata ci abin da take faɗa ba, don haka ta juya ta fice daga falon tare da maido ƙofar da ƙarfi. Salma bata motsa daga inda take ba sai ta ga Samira ta dawo. To ki zo in ji mahaifinki, ko shi ma je a faɗa mishi ba za ki zo ba. Salma ta yi kamar bata ji ba, hakan ya ƙara ƙular da ita. Ta hau zage-zagenta, bata dai tanka mata ba har ta gaji ta fice. Sannan Salma ta miƙe ta ɗauki hijabin sallata ta ɗora akan English waist ɗinta da ke jikinta. Riga da skirt kasancewar sun kama jikinta sosai, ta zira slippers ta fice. Kai tsaye ɓangaren abbanta ta nufa tana ƙoƙarin shiga yana ƙoƙarin fitowa cikin zafinsa da alama wurin ta zai je. Bai bari ta furta abin da take shirin furtawa ba lokacin da suka da ido ya cire hannu ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari da ya sa har sai da ta durƙuce a ƙasa, sannan ya ɗora da faɗin.
Ni za ki kawo raini a cikin gidan nan Salma? Dan ƙane yake har kin isa a aika a kira ki ki maido da rashin kunya? Ke ga ki fitsararriya ko? Kin yi gadon rashin mutunci. To wallahi idan har ba za ki girmama matan nan ba, sai dai ki bar mini gida. Dan ba zan ɗauki iskancin banza ba. In ba da ke wawuya ce shashasa, yanzu Firdausu ba mahaifiyarki bace ba eh? Na ce ba mahaifiyarki bace?
Salma da ke duƙe ta yunƙura ta tashi ta da tsayar da kukan da take. Cikin ɗaga murya ta soma faɗar. Wallahi ba mahaifiyata bace ba, matarka ce. Kai ne kawai kake tilasta ta a kaina, amma ni mahaifiyata ta rasu. Me amfani na yau matar da ba ta so na biyayya? Don me zan wahalar da kaina wurin yi musu bauta? Amma loma abinci ya gagare ni. Sunan ina da mahaifi a gidan nan? Amma mai gadi mahaifi ni gata da kwanciyar hankali? Kafin ta sassauta muryarta ta ci gaba da faɗar. Kai haƙuri Abba, amma na rantse da Allah ba zan yi aikin gidan nan ba.
Ina da kai a cikin gidan nan, bayan da za a yi na zama baiwa, dan da ni da baiwa ba mu da babbanci. Murya tana sarƙewa, ta tsaya da maganar tana tarin kuka. Hajiya Firdausu da ke tsaye kusa da ƙanwata ta zabura tana faɗar, "Sharri zaki mini? Yaushe na taɓa hana ki abinci? Aiki cikin gida ai ya zame miki wajibi. Wajibi ne ki yi shi, tunda ai mu ba bayan gidanku ba ne."
Ya isa.
Abba ya ɗaga mata hannu sannan ya ci gaba da faɗar,
Kowa ya tafi. Ke kuma ki dawo da 'yan aikin, magana ta ƙare.
To amma Alhaji, Abba ya katse ta ta hanyar faɗar,
Don Allah ki bar maganar. Ni na tafi.
Bai kuma sauraron abin da za ta ce ba, ya juya ya fice. Salma ma ta bayan shi ta nufi falanta. Daga ranar Salma ta samu sauƙi a cikin gidan. Ba ta ɗauki ko da kara ba, kamar yadda ba sa ba ta abinci tsawon sati guda, babu mai shiga sabgar wani a cikinsu. Sai ma su dake mata da 'yan habaice-habaice, ba ta kula su, amma ta lura da 'yan tsugune-tsugune da suke yi a tsakaninsu, da alama akwai munafuncin da suke son kullawa. Wannan dalilin ne yasa Salma ta dage wurin addu'o'in neman tsari daga sharrin masu sharri, musamman askar ɗin safe da maraici baya taɓa wuce ta. Ranar da ta cika kwana 9 da dawowa gidan, ta ji ta gaji da shanti kullum abu ɗaya babu canji. Don haka, da yamma ta yi niyyar tafiya gidan inna ta ci tuwon dare, don kullum tana aikowa tana gaishe da mai jiki. Ƙarfe 6 na yamma, Salma ta gama shiryawa cikin wani yadi mai laushi maroon kala. Ɗinkin siket da ƙaramar buba iya ƙugu. Duk da ba kwalliya ta yi ba, amma hakan bai hana ta saka mayafin da ya dace da kayan ba. Sannan ta saka takalmanta mai madaidaicin tudu ta kullo ɗakinta ta fice. Kai tsaye gidan su Suleiman ta tafi, ta yi sa'a kuwa inna na zaune saman kujera tana juya ɗanyen miyar kuɓewa. Sai kuma Suleiman da ke cikin rumfar gidan ya baje saman tabarma da tulin takardu a gaban shi yana faman gyare-gyare. Daga shi sai singlet da wando kwata. Salma ta jafar kujerar roba ta zauna tare da faɗar, "A ashe ku na yi sa'a. Da a kwance nake ina tunanin kin yi tuwo ko kuwa. Kawai dai na taho, ashe dai na yi sa'a." Inna ta ce, "Babba ma kuwa. Don rabon da in tuka tuwo tun kafin mu kwanta da ke a asibiti sai yau. Tashi maza ki je ɗaki ki ɗauko fulet, ki zo ki ɗebi miya, ga man shanu can kusa da yayanki." Tsam Salma ta miƙe ta nufi ɗakin, inda ta raɓa gefen Suleiman ɗin tare da faɗar. To anan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.